Kotun masana'antu a Najeriya ta dakatar da ƙungiyar ƙwadago NLC a ƙasar na shirin tsunduma yajin aiki a ranar Laraba. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya dakatar da kwantiragin musayar ɗanyen mai da karɓo tatacce daga kasuwar duniya. Ma'aikatan kotu a Najeriya sun ayyana tafiya yajin aiki a ranar Laraba domin marawa ƙungiyar ƙwadago NLC baya sanadin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Sama da mutane 60 aka hallaka a wasu jerin hare-hare da aka kai jihohin Sokoto da Zamfara. An gano gidan siyar da jarirai a jihar Abia yayin da gwamnatin ƙasar India ta bayar da umarnin ci gaba da sufuri a layin dogo da aka yi hatsarin jirgin ƙasa a makon jiya. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Litinin 16 ga watan Zulƙida shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Yuni na shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wani lafiya. Wata kotun masana'antu da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta dakatar da ƙungiyar ƙwadago NLC daga shirin tsunduma yajin aiki da ta shirya yi a ranar Laraba. Ƙungiyar ta wato kotun ta dakatar da ƙungiyar wanda ta shirya tafiya yajin aiki a ranar Laraba sanadin cire tallafin man fetur da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana. Kotun, wadda babban lauyan gwamnatin tarayya kuma wato kuma ministan shari'a ya shigar da ƙara a gabanta, ta dakatar da shirin ƙungiyar domin ganin ta tafi yajin aikin wanda ta gayyaci sauran ƙungiyoyi domin mara mata baya. Hakan ya biyo bayan ƙarin farashin man fetur da aka samu a Najeriya bayan furta wato cire tallafin man fetur wanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa na 16. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce wa'adin kwantaragin musayar ɗanyen mai da ya saba yi ya zo ƙarshe. Shugaban kamfanin Malam Mele Kyari shi ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da gidan jaridar Reuters ranar Asabar. Ya ce nan ba da jimawa ba kamfanin wato kamfanoni masu zaman kansu za su fara siyo man tare da shigo da shi cikin ƙasar ba da daɗewa ba. Ya ce hakan na daga cikin shirin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kamfanin na musayar ɗanyen mai tare da karɓo wato tare da karɓo tatacce daga kasuwar duniya tun a shekarar 2016 sanadin rashin kuɗin da za a siyo tataccen man. Shugaban ya ce wannan ne karo na farko da kamfanin NNPC ya dakatar da musayar ɗanyen man daga manyan 'yan kasuwar duniya domin shigo da tataccen man fetur ƙasar. Sai dai a wannan lokaci kamfanin zai dinga amfani da tsabar kuɗi wajen siyo tataccen man fetur. Ko da yake farashin man ya tashi a kasuwar duniya bayan da aka rage fitar da ɗanyen mai daga wasu ƙasashe. A Najeriya man fetur ya yi tashin goron zabi tun bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya furta cewar bayar da tallafin mai ya zama tarihi a ƙasar. Rundunar sojin Najeriya sun yi nasarar gano wani gida da ake sayar da jarirai a jihar Abia. Jami'an tsaron rundunar ta 14 da ke Ohafia su ne suka samu nasarar bankaɗo gidan wanda aka ajiye masu juna biyu da nufin su haihu a sayar da jariran. An kuɓutar da mata guda 22, kuma daga ciki akwai 21 da suke ɗauke da juna biyu. Sannan an gano jarirai guda biyu a gidan. Haka kuma jami'an sun samu nasarar gano abubuwan amfani yau da kullum a gidan, ciki har da kayan abinci. Jami'an sun ce sun kai sumamin gidan ne bayan da suka samu bayanan sirri a kan gidan wanda ake sayar da jarirai don yin tsafi da su. Ana zargin an daɗe ana amfani da gidan wajen aikata laifin bayan da ake yawan ganin sassan jikin mutum a kusa da gidan. Tuna jami'an suka miƙa mata da jariran da suka kuɓutar zuwa ga gwamnatin jihar Abia. Ƙungiyar ma'aikatan kotuna a Najeriya JSUN ta amince wajen marawa ƙungiyar ƙwadago NLC baya domin tsunduma yajin aiki a ranar Laraba mai zuwa.
Idan ba a manta ba, ƙungiyar 'yan jarida da ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki a Najeriya sun shirya tsunduma yajin aikin sanadin janye tallafin man fetur a ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago ta shirya tafiya yajin aikin ranar Laraba sakamakon cire tallafin man fetur, har ma ƙungiyar ta yi barazanar cewar za ta yi zanga-zanga a faɗin ƙasar muddin ba a dawo da tallafin ba. Kwa jiya Lahadi ƙungiyar ta zauna da ɓangaren gwamnatin tarayya domin samo mafita, sai dai ba a cimma matsaya a dangane da zaman ba. Mataimakin sakataren ƙungiyar ma'aikatan kotuna a Najeriya, Barista Sa'idu Magaji, ya shaida wa BBC cewar sun karɓi wasiƙa daga ƙungiyar ƙwadago kuma za su mara musu baya a ranar Laraba. Ya ce za su rufe dukkanin kotuna kamar yadda ƙungiyar ta buƙata. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ci gaba da aiki da wasiƙa rassan ƙungiyoyi a Najeriya domin ganin an tafi yajin baki ɗaya. Matakin ya biyo bayan furucin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na cire tallafin man fetur, wanda ya ce gwamnatin za ta yi hakan ne domin saƙon ya dinga zuwa wajen talaka kai tsaye ta hanyar wato karkatar da kuɗin zuwa ga wasu ayyuka da talakan zai amfana. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku yi bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter da TikTok duk a Mujallar Matashiya. Ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya ba mu labarin abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ko kuma wato bayyana ra'ayinku a dangane da shirye-shirye ko labarai da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako ta kan lamba 08096399266. Bar mu karɓi wannan sako, alabashi sai shirin ya ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To barkanmu da dawowa. Akalla mutane sama da 60 ne suka rasa rayuwarsu yayin da 'yan bindiga suka kai hari wasu ƙauyuka a jihohin Sokoto da Zamfara. 'Yan bindigan sun kai hari garin Raka da Raka Dutse da kuma garin Filin Gawa a ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto, sannan suka kashe mutane 37. Lamarin ya fara makon da ya gabata, ƙasa da mako guda bayan da sabbin shugabanni suka fara aiki a Najeriya. Wani shaidar gani da ido ya ce an kai harin a ranar Asabar da yamma kuma an hallaka mutane 18 a garin Raka, sannan an kashe mutum 17 a garin Filin Gawa da garin Raka Dutse. Ya ce mazauna ƙauyukan wasu sun samu raunin harbin bindiga a jikinsu yayin da wasu suka ɓace ba a gansu ba. Ko a jihar Zamfara ma sai da 'yan bindiga suka kai hari tare da kashe mutane a ƙananan hukumomin Maradun da Maru. A garin Kano ma da ke ƙaramar hukumar Maru an kashe mutane 25, ciki har da 'yan ƙungiyar sa kai 16. Haka ma a garin Jambako 'yan bindiga sun hallaka sama da mutane 20 a Asabar ɗin makon jiya. Sannan sun kashe wasu mutane biyar a ƙauyen Sakida. Sai dai jami'an 'yan sanda a jihar ba su magantu a kan lamarin ba. Babban mataimaki ga gwamnan jihar akan kafafen watsa labarai a jihar Zamfara, Mustapha Jafar Kaura, ya ce lamarin ya faru a lokacin da gwamnatin jihar ke ƙoƙari wajen ganin an kawo ƙarshen 'yan bindiga tare da tsare rayuwa, lafiya da dukiyoyin al'umma. Wasu da ake zargi 'yan dabar siyasa ne sun yi ƙoƙarin kutsawa cikin kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamna a jihar Ogun.
A zaman kotun na yau Litinin, wasu shaidun gani da ido sun ce 'yan daban sun riƙe wato bulala da sanduna sun je kusa da inda kotun ke zama. Sai dai bayan barkewar fada tsakanin ɓangarorin 'yan daban masu goyon bayan jam'iyyun PDP da APC sun farwa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP kuma ake zargin sun dake shi. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin hana 'yan bindigan wato 'yan daban shiga harabar kotun da ke zama. Kotun ta fara sauraron ƙorafin zaɓen gwamna a Abeokuta, babban jihar Ogun. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun rufe hanyar da take kaiwa zuwa ga kotun. Ɗan takarar gwamna a jihar ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya sha da ƙyar a wajen 'yan daban bayan da ya samu ɗaukin gaggawa daga ɓangaren jami'an tsaro. To daga ƙasashen ƙetare ko, gwamnatin ƙasar Indiya ta bayar da umarnin ci gaba da zirga-zirga a titin jirgin ƙasa da aka yi hatsari a makon jiya. Jirage uku ne suka yi hatsari a layin dogo a ranar Juma'a, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 200. Lamarin ya faru a Odisha sakamakon taho gama da jiragen uku suka yi, wanda hakan ya haifar da mummunan hatsari da ya yi silar rasa rayuwar mutane kusan 300. Rahotanni sun ce hatsarin ya yi silar jikkata mutane sama da 1,000, kuma tuni aka kai su asibiti domin kula da lafiyarsu. Dala ɗauko min wani dogon batir a ofis. Domin kula da lafiyarsu. Mahukunta a ƙasar sun fara bincike domin gano dalilin faruwar hatsarin, sai dai har yanzu ba su bayyana dalilin da ya sa lamarin ya faru ba. Shugabanni na ta aike da saƙon jaje ga gwamnati da iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su, kamar yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙonsa a ranar Asabar. To masu kallon mu, duka duka a wannan lokaci labaran ya kawo ƙarshe. A madadin na abokan aiki ana Musu Muhammad Sani, Amina Tahir Muhammad, Yahaya Mai Lafiya, Hajar Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.